Kawai kamar jin wa'azi shine ɗariƙa. Kullum kai ta jin wa'azin malamai iri, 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 da an yi maganar ɗariƙa kuma ka tsoma baki. Ita ɗariƙa ba jiye-jiyen wa'azi ba ne. Istighfari, salati, hailala, ko ka ce lazimi, wazifa, zikirin juma'a. Sharaɗi kuma kula da sallah akan lokaci cikin jam'i. Limamin da bai cika ruku'u ma Shehu Tijjani ya ce kar mu bi shi sallah. Dabaru ne da ake shigo da wani abu a ce wai akwai wani abu a cikin ɗariƙa wai in an yi ba a sallah. Dabaru ne. Wallahi ba don Allah riga ya ƙaddara cewa rarrabuwan kan jama'a zai yi yawa a ƙarshen zamani ba, da haka bai faru ba. Da ɗan ɗariƙa na gari na gaskiya da ya ji wannan zai maza ya yi birki a wurin. Ya nemi wanda suka fi shi sani su zauna su tattauna wannan abu, me yake faruwa, daga ina ne wannan. To amma tunda babu haɗin kai, kowa yana so a ɓata zawiyar ɗan uwan shi. To shi ne ka ga haka. Amma in ba haka ba, ɗariƙar Tijjaniya sharaɗin ta kula da sallah ne fa a kan lokaci kuma cikin jam'i. Sannan limamin da bai cika ruku'u ma an hana shi, an hana mu bi shi sallah. Sannan kuma girmama iyaye. Sannan sharaɗin ɗariƙa ne koyi da Manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sharaɗi ne koyi da Manzon Allah. Abin da ake kira bidi'a kwata-kwata ɗariƙa bata san shi ba. Sai dai in wani ne zai zo da shi a gefe yayi. Amma ita ɗariƙa bata san bidi'a ba, ita sunna ta sani. Ita sunna ta sani, shi yasa ma su shehunan ɗariƙa suke cewa wai at-turuqu kulluha masdudatun amama al-khalqi illa man iktafa asarar rasuli sallallahu alaihi wasallam wattaba'a sunnatahu wa lazima ɗariqatahu li'anna turuqul khairati kulluha maftuhatun alayhi. So ku za ku dage, wannan maganar da muke yi, ina so ne ku yi himma, ku nemi ilimi, kuma ku san zamaninku, kuma ku yi sana'a. Wa alal aqili an yakuna arifan bi zamanihi. Kuma ku kama bakinku, ku daina zagin mutane. Ba wai shehunnai kawai ba, mutanen gari ma ku daina zagin su. In ka ga mutum yana yawan zagin mutane, to Allah ya rubuta a zamanin shi bai da wani, bai da rabo. Mutum bai da rabo, to haka zai ta yi, ya zagi wannan, tun yana zagin mutanen banza har ya zago na kirki. Tun yana zagin waɗanda in an zage su babu abin da zai faru, har sai ya zago waɗanda in ya zage su sai gidan shi ya rushe. Eh, sosai mutane su suke rusa gidajensu da hannunsu ai. Kuma suke nakasa iyalansu da hannunsu. Allah ya kiyaye. Mu yawaita zikiri, mu yawaita salati ga Annabi. Kar mu yi wasa da yawan karanta salati. Kar mu sake ya zama salatinmu yayi kaɗan. Mu zama salatinmu ga Annabi yayi yawa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yawan zikiri, yawan salati, yawan zikiri, yawan salati. Yawan zikiri, yawan salati shine aikin da ya kamata mu dage. Allah ya ba mu sa'a. Kowa ya ajiye wa kansa adadi. In za ka iya kullum ka riƙa yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam salati 200. Duk daren Juma'a kuma ka yi masa 500. Idan za ka iya kuma kullum ka dinga yi masa 500, daren Juma'a ka yi masa 1000. In kuma ka ga za ka iya, to kullum ka dinga mai salati 1000. Daren Juma'a kuma ka riƙa yi masa 2000. Da ranar Juma'a da daren Juma'a ana so a yawaita salati. A yawaita salati. Za ku ji ana cewa ai waliyi wane duk wanda ya gan shi zai shiga aljanna. In ka ji an faɗi wannan, to mutum ya kai wata martaba da a zamaninsa babu mai tsarkin shi, ko babu mai ƙaunar Annabi kamar shi, ko babu mai salati ga Annabi kamar shi. Saboda lokacin da Manzo Allah ya gaya wa Shehu Tijjani wannan, ya gaya masa ka yawaita salati gare ni saboda bana rabuwa da kai a wannan rana. Da Litinin da Alhamis, da Juma'a ko Alhamis. Ko? Saboda haka mu yawaita salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ko da yaushe, amma musamman ranar Juma'a da kuma daren Juma'a. Allah ya ba mu sa'a. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim, salatan taftahu lana biha abwaaba ar-rida wat tawfiq.
Amin. Amin. Amin.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun.